Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na cewa makusanta ga tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun zargi sojojin juyin mulki da yanke wutar lantarki a inda ake tsare da shugaba Mohamed Bazoum. A cewar su, sojojin sun yi haka ne don hana Bazoum ɗin samun zantawa da mutane ta hanyar wayar salula. Kamar yadda muka samu wannan rahoto daga shafin 'yan Nijar mai suna Nijar Hausa 24, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook, inda tuni mutane da dama suka shiga wallafa ra'ayoyinsu akan wannan batu. Da yawa dai mutane na ganin cewan siyasa ce kawai a cikin wannan batu, inda da dama kuma aka yi ta gaskata wannan batu. Mu dai fatanmu a nan shine Ubangiji Allah ya tsare lafiyar Mohamed Bazoum, ya kuma sa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya fito da shi lafiya. Su kuma waɗannan sojawan juyin mulki, idan da alkhairi suka zo, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi, idan kuma akasin haka ne, Ubangiji Allah kar ya ba su iko, ya canza shi zuwa mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Domin samun labaran ƙasa da na ƙetare da ɗumi-ɗuminsu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kuke.